Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Halin mutum kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Faɗa muke yi? Me ka gani? Yaushe rabon da ki min magana? Saboda na kori saurayin kike fushi da ni? Za ku yi tafiya amma ki kasa gaya min? Ni ba fushi nake da kai ba, kai ne kake fushi da ni. Ni ba na fushi da ke, kawai na ji haushi ne da na ganki da shi. Maimakon ki zo ki bani haƙuri, sai kika basar da ni kamar wani maraya. Daga kai tai tana kallon sa da mamakin kalamansa na ƙarshe, wai maraya. Kasa jura ganin kin yi min magana ne ba, shi yasa na biyo ki, kuma na gani da gaske ba kya son kula ni. Shi yasa na miki magana, don Allah ki daina fushin nan. Kina kula ni, na rasa me yasa na kasa sukuni da rashin kula ni da kike yi. Nan da nan jikinta ya soma ɓari, me yake damun Hamma Haidar ne wai? Ta tambayi kanta. A hankali ta ce, Hamma, ni fa ba na fushi da kai. To me yasa kika ƙi gaya mini za ku taho Billiri? Saboda ban ganka ba na ɗauka ka yi tafiya ne. Kai Ummu, ƙarya haramun. Ai kin san ba zan yi tafiya ban gaya miki ba. Ƙasa ta kalla tana wasa da zoben azurfarta. Hannunsa ya harɗe ya gyara tsayuwarsa ya ce, kwana nawa za ku yi? Sati 2 za mu. I, sati 2 kuma? In ji wa kenan? Mami. A gaskiya ana gama biki za ki taho, ban yi take sati 2 ba. Idan kika yi sati 2 ai sai na. Yayi saurin haɗiye ragowar kalamansa, ji yake kamar ya make kansa. Wai da mai taka soyayya take ta dinga saka ka faɗar maganganu marasa ma'ana kana barambarama? Gaskiya so bai masa adalci ba. Daidai lokacin da Minal ta fito da ruwa ta kai mata ban ɗaki, zo ki shiga. Na gode sahiba. Haka ta wuce shi ta shige ban ɗakin, shi kuma ya sauke ajiyar zuciya ya fita daga gidan gabaki ɗaya. Idan ba haka ba zai aikata abin kunya. Haidar bai sake ganin Uwani ba sai yamma da zai tafi ya saka aka kira masa ita waje. Lokacin ta sauya kaya, zani ta ɗaura. Hamma, ashe tafiya za ka yi? Eh zan tafi sai mun daɗa aure, amma ki kula da kanki, ban da rau kai Ummu. Ba na son kula kullum. Aure kika zo kawai ku yi biki ki koma gida, ba na ganin ki amma Allah yana ganin ki. Da Allah ki rufa min asiri, kar ki ba wa wani fuskar da sai kula ki. To Hamma, insha Allah zan kula. Kula ba ma ɗaya ba Salma, kin fahimta ai? Eh. Haka suka rabu, Jobe ya tafi kai shi tasha ya samu na shiga cikin gari. Washe gari Minal da Ummu bayan sun karya suka doshi tafiya gidan su Nana. Hijabi ta saka dogo har ƙasa. Suna tafi suna hira har suka zagaya bayan suka isa gidan su Nana. Tunda suka shiga gidan Ummu ta ji gabanta ya faɗi sosai, ta sa ta dafe ƙirjinta ta ce, inna lillahi. Minal ta ce, menene? Babu komai. Suna shiga suka tarar da Babbajo da Dada suna zaune kan tabarma suna cin ɗumamen tuwo. Tuwon dawa miyar kuka. Tunda Dada ta sallamar Ummu sai da ta ji wani irin abu ya tsarga mata. Da sauri ta ɗaga kan ta kalle su. Miƙewa tsaye ta da sauri tana kallon Ummu. Ummu ma take kalla, bata san dalili ba amma ta ga kamar ta san matar. Amma bata san a ina ta san ta ba. Minal ta ce, Dada, duk murna gani na ce ta sa kika kasa zama? Dada ta soma ina ta ce, lale maraba ku shigo bismillah. Haka suka shiga suka zauna. Shi kanshi baffan sai da ya ji faduwar gaba. Dada ta shiga ciki tana cewa, ina zuwa ku zauna baffa zo mu yi magana. Tashi ya shiga cikin ɗakin. Dada ta kasa zama sai juye take. Shin akwai wani abu da yake faruwa yanzu? A'a babu komai amma zo mu yi magana. Na ga tana kama da Himu. Garko ya ce, ko dai yar shi ce? Hai haba dai. Nana ta shigo ta ce, salamu alaikum Dada, babu me ke faruwa? Babu komai mu je. Tare suka fito suna kallon Uwani. Dada ta kasa yin shiru bayan ta zauna ta kalli Uwani ta ce, yarinya yaya sunanki daga ina kike? Umar Salama daga garin Kano nake. Zan iya ganin mahaifiyarki? Shiru Uwani ta jiki a sanye lokaci guda ta ji idanuwanta sun ciko da hawaye. Da sauri Dada ta ce, ki yi haƙuri don Allah, ban tambaye ki zan ɓata miki rai ba. Ban san me yasa ba kin yi min kama da wani ne. Da sauri Uwani ta ɗago kai tana magana bakinta na rawa ta ce, waye nake miki kama da shi? Ba taɓa cewa ina kama da wani ba sai yau. Da Allah inda gaske kike yi, ki nuna min shi na gani. Ban san ƴan uwana ba, iyayena sun rasu duk su biyun. Na taso cikin maraici da tsangwamar asali. Dan Allah da wane miki kama? Dada ta kuma gyara zamanta ta ce, ki kwantar da hankalinki yarinya, mu bi abin nan a sannu. Uwani kuwa ta ce ina sai an gaya mata da wa take kama. Ita da mun ta ji a jikinta akwai wani abu a tare da ita bayan shigowar ta gidan. Dada jikinta ya soma rawa ita ma sai ta saka kuka. Babba ya ƙoƙarin sata su yi shiru amma abu ya ci tura. Minal ta tafi gidansu da gudu ta kira ya Findo haka suka taho gidan Dada. Zauna ta ce, haba Dada, haba ya haka kuma.
Ba haka muka yi da ke ba, ba haka muka yi ba. Kin ce za ki bi komai daki-daki. Na gaya miki ne don mu samu ƙwaƙƙwaran hujjoji tukunna, amma shine za ki karaya tun da wuri? Na kasa haƙura ne, babu ƙarya a cikin abin da kika gaya min. Babu tantama, ba sai na jira wani lokaci ba, tsawon shekaru 2. Ina dannewa sai yau Allah ya amsa mini, kuma na ga zahiri, ta yaya kike ganin zan iya daurewa? Ba zan iya ba, dole ne a fallasa abin da yake cikin duhu. Dada ta faɗa, na ji, amma ba yau ba, ki bari a kira min Fatima uwar kwanta tukunna. Dada tana jijjiga kai ta ce, ban miki alƙawari ba, ba zan iya ba, saboda ni. Dada ta kalle ta, yafin da ma ta kalle ta. Jijjiga mata kai alamun ƙarfafa gwiwa ta yi. Me yake faruwa ne? Ku gaya min don Allah, kun saka ni a duhu. Kai na jurawa yake yi, wace ce ni? Kwantar da hankalinki Ummu, za ki san koma menene. Ku tashi mu tafi. Yafin da ta faɗa tana miƙewa. Dada ta kalli yafin da ta ce, ki bar ta kwana a nan don Allah. Da yake nuna min kamar baki yarda da ni ba. Shiru Dada ta bata ƙara cewa komai ba. Nana kuwa an gama kulle mata kai, amma ba ta da hurumin magana. Haidar bayan isha'i ya isa gida, kai tsaye ɓangaren sa ya shiga, ya shige ban ɗaki ya watsa ruwa ya fito. Ya fita daga ban ɗakin ya ga Afiya a kwance kan gadonsa, ta yi baje-baje tana kallon sa. Mamaki bai bari ya iya magana ba, kuma ganin ta bai hana shi ci gaba da shiryawa ba. Me yasa ka kasance mai taurin kai Haidar? Shekaru 2 ina da kwan dawowa ka cikin rayuwata, amma abu ya gagara, shin me nayi maka? Ka dube ni da kyau ka gani, me na rasa wanda ya kamata a ce mace tana da shi? Me yasa kake nuna min ƙiyayya? Ta ƙarasa fita tana kallon cikin idanuwansa kamar yadda yake kallon ta. Siririn tsaki ya saki ya ɗauki kwalbar turare ya fesa. Ya buɗe wardrobe ɗinsa ya ɗauko singileti da gajeren wando ya koma cikin banɗaki ya saka. Bai kula ta ba kuma ba shi da niyyar kula ta. Shigo ta ɗakin sa ma bai dame shi ba saboda bata isa ta yi masa wani abun ba. Gande yana son fita daga ɗakin, haka ya saka ta yi masa ta sha gabansa. Ta sa hannayenta biyu ta kare hanyar fita. Me yasa kake min haka Haidar? Shin son ka laifi ne a gare ni? Afiya, za ki bani hanya na wuce? Ba zan baka ba, har sai ka bani amsar tambayata. Ba ni da amsar tambayar ki saboda ke ce kika faɗa a bayana. Ni ba namiji bane, ba kya jin daɗin kasancewa da ni. To ki gaya min wace magana zan ɗauka taki? Waccan ta baya ko wannan ta yanzu da kike faɗa? Haidar, waccan ma gwaji ne, gwada ka nake yi kawai. Dariya ita gefen baki ya kalle ta a kaikaice ya ci gaba da tafiya. Sai da ya kai bakin ƙofar falon sa ya ce, za ki iya fita ta inda kika shigo, ba na son damuwa ne. Shiru Afiya ta yi na wasu sakanni ta kasa ɗauke ganinta daga gare shi. Hawaye sun cika mata idanuwa, soyayya bala'i ne, bata sani ba sai da ta faɗa cikinta. Gyaran murya ya yi mata haɗe da buɗe mata ƙofa da kyau alamun ta fita. Kamar wata iska haka ta fita ta yi waje. Kulle ƙofar yayi ya sauke ajiyar zuciya, mukulli ya saka wannan karan. Ya zauna kan kujera, yunwa yake ji dole ta saka ya kira mami a waya. Mami na zaune tana kallo a falo ta ji waya tana ƙara. Ɗauka ta ganin Haidar ne. Mami, yunwa ba a kawo min abinci ba. Ina ka je ne? An kawo maka abinci baka nan. Kuma ni na bayar da shi sannan halinka baka son abinci ya jima a ajiye. Allah sarki mami na kina so na. Yanzu me kike da shi ko na baffa ne a bani da gaske yunwa nake ji. Baffan ku dai tuwo ne masa miyar kuka in kana son ci ka zo ku ci tare ka san ba yawa nake yi ba tunda shi kaɗai ne. Mami miyar kuka ya faɗa a shagwaɓe. Babba dole ɗan mai in ka ga dama ne. Ya zan yi mami ai dole in zo in ci garin nan. Suka ajiye waya a tare. Jallabiya ya saka don ya san Baffa baya son ya gaishe da ƙananan kaya sai ƙamshi yake ya fita. Falon sama ya hau babban baffan ma ya fito yana kallon labarai. Mami na zuba masa abincin a plate. Abokina ashe kana kusa yau an tuna da ni an tuna da kenan. Baffa suka yi dariya duka tare suka ci abincin suna hira. Nan Baffa ke gaya masa Habib zai ƙara aure ya ce ya nema masa yarinya mai hankali a dangi. Sun yi shawara da dakta za a haɗa shi da Minal ɗin Yafindo. Ya yake gani za a yi? Har wata ajiyar zuciya ya sauke na samun tabbaci. Ya ɗauka uwani zai ce ai da ya kaɗe hore zai musu kam. Don zuwa yanzu ya gamsu santa yake yi. Baffa ta yi ai tana da hankali. Dama wannan Aisha ba kirki gare ta ba, ba ta da kunya. Ni dama ba ma shiri ba ga wulaƙancin da ta yi min ba zuwa na ganin babies a Kano. Na kai zuciyata nesa ne saboda baroda na rabu da ita. Gwara da ka rabu da ita kam, ai matar yayanka ce ta ci wannan darajar. Ta ci ai baffa tunda ba ku ci. Na zuba mata lafiyayyen mari ba, ai ka san zan iya. Na sani Aliyu, na sani. Haka suka biye mai suka yi ta hira tsakaninsu. Kasa Bacci uwa ta yi gaba ɗaya san takan dare da yafin da sun jefa ta a cikin kokonto da zulumi. So take kawai ta san asalinta, ko dai sun san wace ce ita. Me yasa ta ce kamar ta san ta? Me yasa ta tambaye ta iyayenta? Me yasa yafin da ta ce dama tana jiran wannan lokaci ne? Juya ta da sauri a firgice ta tashi hannu da da ƙirji tana haki saboda ta tsorata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalmar da take ta maimaitawa kenan. Yafe da ta ce, yi haƙuri na katse miki bacci ko? Ba ina ta tsorata ki ba. Na san baki yi bacci ba saboda kin shiga cikin zulumi da son sanin me ke faruwa. Tashi ki zo mu je, ina da wani labari da nake son baki. Ba ta iya cewa komai ba, haka ta miƙe ta bi ta suka fita tsakar gidan, wanda hasken farin wata ya haske shi. Yanayi na da dare duhu ga shiru baka jin komai. Sai haushin karnuka da kukan gyare. Tabarma ta shimfiɗa musu suka zauna shiru na wasu 'yan mintuna. Kafin yafe da ta kalli ta ci gaba da magana. Himu da Hindatu 'yan asalin garin Billiri ne, ƙaramar hukumar Gombe. Tarihin garin Billiri ya san da zamanin soyayyar Himu da Hindu. Soyayya ce aka yi ta mara algus mai tsafta da daɗin ba da labari tun yarinta. Iyayensu duk zaunannin garin nan ne. Himu su uku ne maza a wurin mahaifinsu, sai dai Muhammad da Ibrahim ɗakinsu ɗaya, yayin da ƙaramin ƙaninsu Isa mahaifinsu makiyayi ne, kuma Allah ya buɗa masa. Yana da arziki da shanaye da gonaki. Duk da haka bai ɗaura yaransa akan zaman larura da dukiyarsa ba. Kowannensu sai da ya ɗaura shi akan sana'a ta fannuka daban-daban. Sai dai Isa da uwarsa ba sa son haka, sun fi son ya gaji komai shi kaɗai. Ba sa son kowa ya raɓi babban nasu. Cikin 'ya'yan Alhaji Allah ya yi wa Himu nasibi da baiwar juya jari, ya ruɓanya haka ya saka cikin ƙanƙanin lokaci ya zama wani babban mai kuɗi. Wannan nasara ta shi ta tsone idanuwan Isa da mahaifiyarsa, babu kala asirin da ba su yi ba, babu irin jifan da bai su yi masa ba, sai dai Allah yana tare da shi kuma yana kiyaye shi. Ba wani ɗauki lokaci ba aka yi bikinsa da Hindatu. Suna zaune lafiya ƙalau, abin hannunsa baya tsone mai ido. Haka ita ma Hindatu ba ta da ruwa, kowa ya zo nata ne kuma tana yin abin alkhairi. Dama yayin Hindatu matar yayan shi ce Muhammadu, auren zumunci da za a ce. Shekara 5 suka ɗauka ba su haihu ba, a cikin shekara 5 ɗin nan Alhaji ya rasu. Mutuwa ta gegita su Muhammad sosai. Haka zaman Isa ya koma hannun Muhammad da mahaifiyarsu, amma fa ba su son gidan. Saboda sun raina arzikin Muhammadu lokacin Isa ba shi da wani shekaru masu yawa. Haka ya saka gadonsa na hannun yayyinsa. Amma zugar abokai da ta mahaifiyarsa ya saka ya tada ɓallon sai an bashi nasa. Haka aka bashi ganin ya fara kai ƙara. Ba ɗawan lokaci mai tsayi ba Isa ya tatike dukiya ya ba da a juya mai, ashe 'yan dambara ya haɗu da su. A wata majiyar ma an ce turo su aka yi saboda yadda yake wadaƙa da dukiya. Aka ce naka sai naka. Haka Himi ya dawo da shi gidansa ya ɗora shi akan kasuwancinsa, suna tafiya tare su yi komai tare. Ya shige jikin Himu sosai, ashe lamɓo ya yi mai. Lumbu-lumbu ya yi masa don ya kashe masa rayuwa ya ƙwace komai. Wata rana Hindu ta samu ciki, ana ta murna da farin ciki. Ranar da cikin ta yi watanni 5 aka wayi gari. Ba ita babu Himu, neman duniya ba a same su ba. Babu wanda yake da labarin su, babu wanda ya san inda suka koma. Kwatsam Isa ya ce dukiyar Himu tashi ce, yayinsa ne ya sa hannu a takardun gida, shaguna da gonaki ya ce nasa ne. Babu wanda ya yarda da hakan, amma takardun da ya nuna sun nuna hakan ne. Dukiya ba ta gaban Muhammadu, amma rashin sanin ainihin abin da ya samu ɗan uwansa shine babban tashin hankalinsa. Haka ita ma matar tana bakin ciki da hakan, kullum kokensu yaushe za su ga 'yan uwansu. Uwa ina share hawaye ta ce, in na fahimci labarinki, kina magana ne akan iyayena da 'yan uwan mahaifana? Kenan matar ɗazu tare yayin mahaifiyata ce, baffan kuma yayin mahaifina ne? Ni ma nan garinmu ne kuma nan ne asalina. Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Yafin da ta sa ta dafa kafaɗarta ta ce, kin canka daidai, ke ɗin 'yar dangi ce kuma tushen ki nan ne. Na gane hakan tun da na sanya idanuwana a kanki na ga zallar kamanninki da na Himu, idanuwanki da kalarki irin na Hindu. Amma ba ni da hujja kuma ba ni da yadda zan gaya miki hakan. Dole sai na gama bincike na. Bayan mami ta gaya min labarin ki sai na gamsu da cewa ke ɗin 'yar Himu ce. Bayan dawowa ta na gaya wa Dada, amma na ce ta bari zuwa wani lokaci bayan mun gama bankaɗo gaskiya. Alhamdulillah, ni ma yau na ga dangina. Ashe ni ma ina da 'yan uwa, ashe ni ma ina da tushe. Wayyo Allah daɗi kashe ni, Allah na gode maka. Yafe ta saka dariya tana share hawayenta, a hankali ta ce, Allah ya ji kan Himu da Hindu. Amin. Ba su taɓa ambatar kowa ba, ban taɓa jin sun ambata sunan wani ba, ko wani garin ba, amma tabbas suna cike da kewa, kuma ba su da lafiya, ba sa mu'amala da kowa sai mutum ɗaya.
Ni kaina ban taɓa jin sun faɗi sunayensu ba, ni ma ban san sunana ba. Kawai in ana kirana da uwa ne, kowa ma sai koma kirana da haka. Hamma Haidar ne ya saka min Umma Salama, kuma sunan ya min daɗi. Haidar ya cinki sunanki daidai, babu mamaki haka ma mahaifinki ya saka miki. Saboda inna sunan inna su dada ne Hajiya Umma. Tsaba farin ciki rungume yafin da uwa ta tana kuka. Tabbas Hamma Haidar ya zame min katanga, ya kuma zame min silar saduwa da ahalina. Shi yasa Allah ya haɗa ni da shi, ya aiko min shi cikin rayuwata. Dukkanin wani abu da ya faru da ni ya faru ne dalilin samun kusanci da ku. Dole sai ta hakan, hakika ƙudura ta Ubangiji sai shi. Kasa bacci uwa ta yi, abubuwa da take sakawa yawa gare su. Kasa bacci uwa ta yi, abubuwan take sakawa yawa gare su. Akwai tarin gibi a cikin zuciyarta da za ta fito ta fiɗe su, za a yi da zancen zuciyar mutum birninsa. Dama Habib yana nan, dama za ta iya ganinsa. Ta gode masa domin shi ne ya fito da ita daga Mina, har ta zauna a Kano ta kuma haɗu da Hamma Haidar. Wa za ta gaya wa sirrin da ke cikin ranta su raba tare? Washe gari, cikin shirin tafiya aiki ya fito fes da shi. Agogo ake dubawa, ya makara ma kamar kullum. Ya duba wurin ajiye motoci bai gani Baffa ba. Ƙarshe ya datse, harshe ya datse. Haɗe da dukan ƙeyarsa da kansa ya ce, kash, yau ma na makara. Sauri yake yi ya shiga ya gaishe da mami ya tafi kai tsaye. Da zobe suka fara cin karo ya fito da akwati. Waye kuma zai yi tafiya? Mami ce. Mami kuma zuwa ina? Billiri. To, ya ƙarasa shiga cikin gidan. Mami na gaya wa masu aiki abubuwan da ya kamata su yi. Mami, tafiya zaki yi? Eh, akwai abin da ya taso ne. Me ke faruwa? Ga abin karin gana akan dining, ka ci kafin ka tafi. Kullum sai ka makara. Ba ka jin kunyar Haidar, ka kasa girma. Mami, ayi haƙuri, wallahi ban san me yasa ba. In na kwanta ba na juyawa sai asuba. Kuma ba in nayi sallah sai na ce bara na kwanta na minti 30. Sai kuma na zarce sai na tashi in ga 11 ko 10. Kuma ba alam ina sakawa. Mami, ayi haƙuri. Hararsa mami ta yi tsaki. Matsa min mashiririci. Baffa ma yana riga tafiya sai kai yaro. Mami, masu aikin ki fa na jin ki sai dariya ma suke yi min. Bata kula shi ba ta yi waje bita. Mami, na ɗauka fa sai jibi za ki tafi, sai Hajiya Kano ta iso. Amma me ya faru kika canza shawara? Ban sani ba, yafin da kuce ta kirawo ni. Ta ce abin ya shafi Ummu ne, ana buƙata ta a wurin. Dakta ma yau za ta taho da Habib, zai kawo ta dama. Habib ɗin zai zo za a yi maganar Minal. Ummu kuma tana lafiya dai ko? Eh mana. Kwani biki mu tafi. A na ji abban naku ya ce akwai aiki yau sosai a ofishi. Ka daure ka karya ka tafi. Kai kaɗai ne ka sani mataimakinsa. Amma sai kana sa wasa al'amarin aiki, ya kamata ya huta yanzu, ka gane ai. Insha Allahu mami. Amma kuma me idan kin je ki kirawo ni, zan kewa girkin ki. Gefen kumatunsa ta shafa ta ce, ni ma zan kewa ka. Haka suka rabu da Hajiya, ya tafi ofis, ita kuma suka tafi Billiri. Bayan mami ta huta, yafin da ta gyara ta gaya mata komai. Ikon Allah. Wato ba kawai Haidar ya haɗu da uwani ba. Allah ya haɗa su don ya zama silar haɗuwarta da danginta. Gaskiya na ji daɗin wannan lamari, amma na ji takaicin rashin iyayenta da ba su dawo gida ba. Allah ya fi mu son su, yanzu tana ina? Tana cin gidan dada. Ta kasa ma haƙura, ki ƙara su da duk ta tada hankalinta. Ah, ai ko ba za a raba ni da ɗiyata ba. Ke ko ni na yadda Haidar ba zai yadda ba. Yafe da na dariya ta ce, ai na lura Haidar na ji da Ummu. Kar ki ji da wai. Tashi zaki yi mu je. Tun da muka taho, kai shiru Habib, baka da lafiya ne? Hajiya lafiya ta kalau, amma akwai abin da yake damuna. Ka gaya mini, bayan ni in baka da wata tafi ni aka raba damuwarka da ni, kila in samu maka mafita. Hajiya, in lissafa miki laifukan da na yi, ba za ki so ki ƙara gani na ba. Shiru Hajiya ta yi kafin ta ci gaba da cewa, Habib ka fara bani tsoro fa, ba dai wani ka kashe ba. Haba Hajiya, kisa kuma, ni kowa zan kashe. Dariya ta ce, Shatu mana, tunda ta ji za ka ƙara aure, na sani ko ɗan mamman gari ka ta yi? Murmushi ya kawai ya girgiza kai ya ce, kai Hajiya, da gaske ka gaya min abin da yake kawai za a kalla a gane kana cikin damuwa. Ni mahaifiyarka ce, bayan ni babu wanda ya dace san damuwarka sama da ni. Hajiya, zan gaya miki wata gaskiya da bayan ni Shatu sai Allah, sai wanda muka yi wa abin ne suka sani. Inna lillahi, abin mai girma ne har haka? Hajiya, na yi miki alƙawari idan muka koma Kano zan gaya miki gaskiya, saboda riƙe ta da nake yi a ƙirjina ya ishe ni, ya yi min nauyi.
Adanawa. Ga nake haƙƙinta ba zai daina bibiya ta ba. Na kasa samun kwanciyar hankali, ina jin nauyin idanuwan 'ya'yana a jikina. Kullum nake gani nake tamkar kallon tuhuma suke yi min. Karka ce min ya danganta da twins. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kafin da nake cewa, assalamu alaikum. Masu sauraro.